Abin da ya lalata ƙasar nan kenan, ko ba haka ba ne? Ai in kana neman waɗanda suka lalata Najeriya number one, in ka tashi lissafowa sai ka lissafo alƙalai, lauyoyi. Dan yanzu da za a kama ɗan ta'adda ya kashe mutane 10, an kama shi da AK-47 guda 20, waye waye waye, ana zuwa da shi ana gabatar da shi kotu, alƙalan da za su zo su bebe su ce in an ce kayi ka ce ƙarya ne baka yi ba, mu za mu ba ka kariya amma za ka biya mu. Kuma a dokar Najeriya an yarda. Kun ji ko? A dokar Najeriya an wa yanzu nan an yi hira da shi da 'yan sanda, ya tabbatar da yawa ya aikata, amma daga lokacin da aka kai shi zuwa kotu sai a juya magana, sai lauyoyi su ce ai ba haka ba ne. Daga nan sai a ta shari'a, a ta shari'a, a ta shari'a, musamman in yana da iyayen gida, a ta daga abin, ƙarshe sai ku ji shiru. Sai a ce to shikenan yanzu an je an ɗage shari'a. Daga nan kuma sai a bi ta bayan gida a fitar da shi ya ce kuma har a doka ba an yadda za a bashi beli. In dai ɗan ta'addan ya kai ɗan ta'adda, har doka za a bashi, an bashi beli. A wannan lokacin ma zai ci gaba da ta'addancinsa kafin a dawo kotu. In ba a Najeriya bai na ake wannan. Shi yasa kaga gwamnan Kaduna ya burge ni, duk da ta wani gurin bai da imani wallahi, amma ta wannan gurin kam ya burge ni. Ya ce mu maganan gaskiya dama shi tuntuni bai goyi bayan a yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Abin da ya goyi baya shine a kashe su, ko ba haka ba? Saboda mutanen nan ba batun maganar tuba a ransu. Duk wanda ma yake tsammanin mutanen da suka fara aikin nan za su tuba, ƙarya yake, yana yaudaran kansa ne. Ba maganar tuba, sai dai sun je lahira, in tuba na amfana a lahira ta musu, amma a nan kan ba za su tuba ba. Haka kuma ya ce maganan a kai kotu babu wannan magana, in an kama kawai a kashe, shine mafita kawai. Na wani dokar sai kun karya ta za ku iya wa gyara. Amma sai a ce ka'ida ya ce sakin layi na kaza ya ce kaza ya ce kaza ya ce kaza, da haka aka lalata wannan ƙasa. Kuma kuna iya yin garan bawul kan gyaran dokan, ku yi garan bawul kan dokar da za ta kawo mana mafita a Najeriya. To sai ka samu alkalai, sai ka zo lauyoyi su zo su taru su kare mara gaskiya. Sun san baya daga wannan ma fa malai yana maganar cewa wai ba tare da sun san waye mai gaskiya ba. Wannan ma sun san bai ma da gaskiya, amma idan yana da kuɗi za su ba shi wa kariya. Kai kuma da kake da gaskiya, ko ba ka da wa, ko kana in ba ka da kuɗi, za ka zama wa mara gaskiya. Yanzu misali, za a iya zuwa da kes a samu wani ya ma yarinya fyaɗe. Shi wanda ya fyaɗen idan yana da kuɗi, in aka je kotu, uban yarinyan da zai je a yi shari'a da shi kullum sai ya kashe 500 zuwa wa kotun. Kaga na farko an wahalar da shi wajen wa sintiri, na biyu kuma bai da kuɗin da wa zai ɗauki lauyoyin da za su ƙwato mishi haƙƙin fyaɗen da aka ma yarinyar shi. Shi kuma wanda yana da wa kuɗin, a motar shi yake zuwa ya tafi ya je ya dawo cikin AC a cikin motarsa, ya kunna AC, ya kuma je ya raba ma lauyoyi kuɗaɗe, shikenan sai a rufe magana. Wannan da a Najeriya yake wannan. Wa yadkhulu fi dhammi aidan man yatlubu haqqahu, yana shiga cikin zargin zargi game da abin da ya shafi musu. Wa yadkhulu fi khusumati qabla wa yadkhulu fi dhammi aidan man yatlubu haqqahu li'annahu la yaqtasiru ala qadri al-haja. Yana shiga cikin zargi ga da wanda yake neman gaskiyansa, li'annahu saboda kasancewansa la yaqtasiru ala qadri al-haja, bai takaitu kan bukatuwarsa ba, bal yuzhiru ladada wal kaziba, tare da cewa an zalunce shi, amma tare da haka sai ƙara ƙarere akai da abin da ya shafi kafiya wal iza da cutarwa kan wanda yake neman gaskiya. Watakila yana bin shi bashin naira 100,000 ne, sai ya kai shi kotu. Da aka je kotu aka ce nawa kake bin wani, sai ce 500,000. Kaga ya ƙara nawa a kai? 400. To kaga wannan zalunci ne, bai da kyau. Ya cutar da shi, wa taslidu ala khasmihi, da kuma wato samun iko da dama akan wanda yake kusuma da shi. Malai ce kazalika man khalada bil khusumati, haka nan wanda ya cakuɗa abin da ya shafi kusuma kalimatin da wasu kalmomi tu'zi, ya zo ana kusuma da shi yayi amfani da kalmomin da zai cutar da ɗan uwansa wanda ya kusuma da shi, wanda yake kusuma da shi. Malai ya ce walaysa lahu ilaiha hajatun, bayi da buƙatar haka fi tahsili haqqihi, wajen neman gaskiyansa. Mutum ne kana bin shi bashi, kuma sai ka zo kai amfani da lafuza ta cin mutunci domin kwatan haƙƙinsa. Maciyin amana, azzalimi, kaza kaza, bayan ka kai kotu kuma Ai sai ka tsaya iya baka haƙƙinka, amma sai ka zo da wasu kalamai tawa ta cutarwa kanwa wanda kake bin sa haƙƙinsa, wanda kake bin sa haƙƙinka. To irin wannan mala ya ce baya kamata. Kazalika.